من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن أهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mitarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, wanda ya dace da 4 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 19 da watan tara, watan Septemba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani da muke gabatarwa a kowane mako a tsakanin wannan lokacin mai albarka, tsakanin sallar magariba da lisha, a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai alkhairi da albarka ta Tsimitau. A yau za mu tashi darasi na 71 a cikin jerin darussan tafsirin Alqur'ani da muke gabatarwa kowane mako, wanda muna nan a cikin Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 266, haka ne? Fadin Allah subhanahu wataala: ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar, lahu fiha min kulli ath-thamarat, wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Yau za mu tashi aya ta 267 idan Allah ya kaddara, inda lokaci mu shiga 268 lirar Allah subhanahu wataala. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa a wannan ayar: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard, wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi, wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, suka yarda da ranar tashin alkiyama. Allah ce: anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga cikin adadada na daga abunda kuka samu kuka nemo, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da ma abunda musu Allah subhanahu wata'ala muka fitar muku daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi. Allah ce kada ku kuskura ku takuda abu mai kyawu da lalan abu, kada ku bayar da lalan abu marmakon kyakkyawan abu ku hada, wanda wannan abun lala idan aka ba ku shi ku ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai in har sai tare da bacin rai da kuma jin kunyar cewa an ba karɓa ba. Allah ce wa'lamu, ku sani, anna Allah, ba shakka fa Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun hamid, mawadaci ne kuma wanda yake wanda ya cancanci a gode masa da a yaba masa cikin kowane lokaci kuma a kowane hali. Wannan ayar malamai tafsiri sun tattauna akan ta da kuma irin saƙon da take isarwa. Da farin Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Al-imam Qurtubi da al-imam Tabari alaihi ma rahmatullahi ta'ala suke cewa a cikin tafsirin su wannan ayar khitabun li jami'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar zancen ya shahi duk wani mai imani, duk wani mutum mai imani a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah ya kira sa da kira na girmamawa, kira na imani, dan ba abun da ya kai zama mai imani a rayuwa. Duk abun da ka mallaka a duniya in har ba imani a tattare da kai, wallahi aikin banza ne. Babban madubin rayuwa, arziki da Allah yake wa dan Annabi Adam shine Allah yake mai imani. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan ni'imar ta addini. Sai Allah ya ce anfiqu min tayyibati. Ubangiji ce ku ciyar daga dadada at-tayyibat, abinda yake mai kyawu, abu wanda yake kyakkyawa shine at-tayyibat, wanda mun yi bayanin sa a baya ba za mu maimaita ba. Allah ce ku ci daga cikin abin da yake na at-tayyibat. Wanda malamai su yi saɓani a nan da Allah ce anfiqu, kalmar anfiqu ana nihin me ake nihi da ita? Wasu daga cikin malamai tun daga kan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam sun samu bambancin fahimta a wajen ma'anar wannan ayar. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah da kuma wato Ubaidah Salmani da Ibn Sirin suka ce da Allah ya ce anfiqu, to ana nihin waton ku bayar da zakka da Allah ya wajabta muku na dukiyar abun da kuka mallaka, wanda mutun ya je yayi kwadago, yayi kasuwanci, yayi zuha da kyar ya samu abun ya kai nisabi, to Allah ya ce ka fitar da wannan zakkar wannan dukiyar. Jama'a mun fahimta wannan fatawar al-Imam sahabin Annabi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah. Yace kuma Allah ya hana cakuda abu mai kyawu da kuma abun da yake watan ka bayar da abun mummuna, ka bayar da abun mummuna maimakon ka bayar da abun da yake mai kyawu, wanda za mu zo mu ga dalilin sabakar wannan ayar nan gaba in Allah ya kaddara muna. Wasu daga cikin malamai irin su Ibn Atiyya da kuma irin su Al-Barra bin Azib sahabin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, da kuma al-Imam Hassan wanda ke malami ne cikin tabi'ai masanin tafsirin Al-Qur'ani, da al-Imam Qatada suka ce ana nihin at-tatawwu, abin da yake na sadaka ba farilla bace. Ana zancen sadaka ce ta farilla, ai ta nafila, ba sadaka ta farilla ba. Domin sadaka guda biyu ce, akwai sadaka ta farilla ita ce ake kira da zakka, akwai sadaka ta nafila wadda a matsayin sadaka take, wanda gudunmuwa ne wanda yake duk wanda Allah subhanahu wataala ya baiwa wannan halin. Sai dai ibn watan al-Imam at-Tabari Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala, afwan, al-Imam Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ayar ta ummul wajahaini, wannan ayar ta hada dukkanin bangarori guda biyu. Za iya cewa anfiqu mimma min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar ku ba da zakkar abinda kuka nema kuka wahala wajen neman sa, ku kuma ku yi kyauta, ku yi sadaka, ku taimaka ma wanda yake mabukaci da abinda kuka samu na zufar jikinku, wannan abun mai kyawu ne. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Fadar Allah da ya ce min tayyibati ko min tayyibati, na daga abo dadada.
Wasu ka ce at-tayyibat shine abin da yake al-jayyid wal mukhtar, abin wanda yake mai kyawu, kuma abun da kai in ka zo aka aza shi a faifai ko a tabul, in ka zo shi zaka zo ka shake ni da at-tayyibat. Jama'a mun fahimta? Abun da kai in ka gani wannan abun yana birga ka. Ashe in zaka ciyar da abinci, ka ciyar da mi? At-tayyibat. In zaka bayar da tufafi, ka bayar da mi? At-tayyibat. Duk abin da zaka bayar, to ya zamanto wannan abun ka bayar da at-tayyibat ne. Mun fahimci karatun ko? Wasu ka ce a at-tayyibat ai min halal, abunda kuka nema kuka samu. At-tayyibat ana ne halal, saboda kishiyar at-tayyib wanda yake ar-radi'i ne, lalan abu wanda aka tara ta hanyar haramun. To in zaka bayar, ka bayar da abun da yake abun nan yake mai kyau. Jama'a mun fahimta? Abun da ka nema wanda yake wannan abun halal ne a jinsinsa, sannan kuma ka nemo sa a halali, ya zama to abun halal ne shi karan kansa, sannan kuma wannan hanya da ka nemo wannan abun hanya ce ta halali, to shi ake kira da at-tayyibat. Idan ka ce at-tayyibat, shi da duk abun da ya cika sifa guda biyu. Sifar harin ya zama to shi wannan abun karan kansa halali ne, ya halitta ayi amfani ko a ci sa a cikin ashara'a ta addini, sannan kuma ka nemo wannan abun a matsayin hanya a cikin hanya ta halal, domin baka kyauta da abin da ba naka ba. Daga cikin shurut na yin sadaka, dole sai ka zamanto akwai mulkiya, ka mallaki abin da zaka bayar. Ko kuma ita ba za ka yi duk son ladarka da son aljannarka, ba za ka bayar da abin da yake watan ba naka ba ne, don ko ka bayar baka da lada a cikin wannan abun. To abin da kai ka nema, wanda ya kane masa ta hanya mai kyawu, sannan kuma wannan abun karan kansa shi kansa mai kyawu ne. Misali, ala sabilil misal, sai mutun ya tara mabukata ya raba musu shinkafa. Kaga asalin shinkafar halal ce cin ta ko ta cikin at-tayyibat ta wani ɓangare, ko kuma sai a tambaya ta wace hanya aka samu ta. Sai zaman to a'a, kai director ne OPPN ake ko ake cewa ko?
Na'am.
Eh, to sai aka dan yi wani haka, aka dan yi sama da ƙasa, sai aka dan jujjuya kuma sai ta hito. Ana cikin at-tayyibat a nan? Na'am. Irin wannan abun ko ka bayar Allah baya buƙata. Ba sa ko fahimta ba. Kamar kai ne mutun ya ɗauko ka a shago sai ya aza, sai a ce abu kaza ga yadda ake sayar da shi, sai ya ce maka ka dinga sayar da wannan abun a dala kaza misali. A ce duk wannan abun a cikin dai an kure jika 10, sai ka tattara jika ka dinga sayar da shi a 12, sai ka dinga riƙe wannan jika biyun ka tattara. Wannan jika biyun da ka tattara idan ka ba da kyautar su baka da lada, saboda ba ka same su ba a hanyar da ta kamata. Ko kun fahimta? Ina fatar mun fahimta. To haka duk abin da zaka ciyar ya zamanto at-tayyib ne, saboda inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abin da baya da tsarki. Duk abin da baya da tsarki a karan kansa to Allah baya buƙata. Yanzu misali, idan mutum ya tafi yayi ƙoƙari kai gudunmuwa, sai ka je kaso nama amma na alade, sai ka ciyar da shi. Shin ka ciyar da at-tayyib? Kaga aladan karan kansa haramun ne, cin sa haramun ne, daga bayar da shi baya daga cikin at-tayyibat. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ce ma kasabtu, cikin abun da kuka ka nema. Idan aka ce al-kasabu a larabci, malaman lugha suka ce al-kasbu yakunu bi ta'bid badin, yana kasancewa ta hanyar wahalar da jiki, abunda sai da ka wahala ka samo shi ake ni da at-tayyib. Duk abunda ka wahala aka doke ka a matsayin ajir, mai aiki, a matsayin dan kwadago a harkar gwamnati ko projet ce, ko kuma a'a zo ka fake min shago ne, ko wani abu da zaka yi aiki ko dako ne zaka yi, to wannan abun shi ake kira da ma kasabtu. Duk abun da zaka wahala wajen neman sa shi ake ni da ma kasabtu. Kaga ana a nan ayar tana karantar da mu dole tilas abin da zaka ciyar ya zama to daga zufan kadi, abin da kai ka wahala ka nemo ne. Shi yasa sai mu ce barawo idan ya sato sai yayi sadaka ba lada a ciki, saboda bai zama to cikin ma kasabtun ba. Duk da wannan zamanin ma sata sai kana da ideology, sai kana da tunani, haka ne ko? Amma duk da hakan ko ka ciyar baka da lada a ciki, saboda baka wahala wajen gun. Wani zai ce to ai ya ƙetare gina, ayo ai ba Hanyar ba mai kyau bace, hanyar da aka nemo abun ba mai kyau bace. Kamar karuwa ce ta je ta yi karuwanci, ta zo ta gina masallaci, ba ta da lada. Ta gina makaranta, ba ta da lada, saboda hanyar da aka nemo kuɗin ba mai kyau bace. To dole in zaka baiwa Allah, ka baiwa Allah abin da ke mai kyau. Jama'a mun fahimta? Jayi. Suka ce ma ka sabtu abin da ka wahala wajen nemo sa sai da kai duha. Ashe kaga a nan ayar, inji malamai, tana karantar da mu jajircewa da dagewa wajen neman na kanka. Kada ka zauna gari banza baka da sana'a. Kuskure ne a shari'ar addini mutun ya zauna bai da sana'a. Bal ma na daga cikin ghabawa wal hamaqa, wawanci da sakarci, ka zauna kai kana jiran kawai Allah ya baku, Allah ya ba su su baku. Wannan sakarci ne. Annabin Allah, Annabi Dawud, inji shugaban halitta ce kana ya'kulu min amal yadihi, yana ci daga aikin da ya aikata da hannunsa. Karanta sira ka ji shugaban halitta yana yaro, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bai balaga ba, amma manzon Allah yana kwadago, kiyo yake zuwa ya tattara timaki da awaki na Larabawa, ya je bakin gari, idan yammaci ya dawo da wannan tumakin saboda a dinga ba sa wani abu dan ya dogara da kansa. Wannan rashin tashi tsaye wajen nema na daga cikin abun da yake kawo mutuwar zuciya. Shi kuma idan mutum zuciyarsa ta mutu ko, sai dai kawai masa fatan Allah subhanahu wataala ya kama sauƙi, dan baka da wanda yake shirye da shi a duniya. Allah ya sauke al'amarin. Zaka tashi neman na kai, ka tashi hanyar da Allah ya halitta, to ka nemi da kanka, abu ne wanda ake da buƙata. Wannan nemar da zaka yi dan ka kare mutuncin kanka a matsayin ibada ne. Mutun ya je kasuwa, ya je kwadago, amma dan ya je ya kare mutuncin kansa, wallahi a matsayin ibada yake, kuma duk abin da zaka yi Allah zai baka lada. Neman arziki da zaka je dan ka tsira mutuncin kanka, ka raba kanka da roko da kuma sata da kuma abin da bai kamata ba, wannan a matsayin ibada yake. Allah subhanahu wataala zai baka lada. Jama'a mun fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sayyidi wa sahabbai, ɗayan ku ya doki igiyarsa ya je bakin daji ya yo itace, ya zo ya dora a kansa, ya zo ya sayar da wannan itacen, shine mafi alkhairi gare sa da ya zauna yana jiran a basa. Ka zauna kana jiran a baka, ko in ba irin wannan ƙasashen namu da babu manufa, babu hadafi, sai kaga yaro ya kai shekara 25 bai da objective a rayuwa. Me yake son ya zan bai da shi? Me yake son ya zan nan gaba bai da. Wace sana'a ya kama babu. In ga tambaye sai ya ce maka ai ni yanzu license ne ke, wai license yake, kuma bai iya komai ba, kai bai iya ba. Ba yadda za ya sarrafa dala ta shigo, bai iya ba. Da wannan gwamnati da kamata ta ware musu wani ɓangare na noman shinkawa, ta daina ce Allah, ta daina ce da katta ba ga ba ne. Wallahi za a ga ci gaban da za a samu. Dan irin kaga irin wannan halin da ake ciki, ana cewa an rihe boda, kai da muna noma ta ba an isa rihe mana boda. Amma duka rishin matasan mu sun yi kwance da kaya, sai muka ɗauka kawai karatu zalla. Kuma ta shi kuma kakka yarda danka ya taso, malam Jami'u, duk da zashi ya da Qur'ani, to a nuna masa wani haraka ta kasuwanci, ya kware, ya iya yin wani abu, ya iya sarrafa, dan al'amari da hannun Allah yake. Tana iya juya ya je wani wurin da kuma bai san kowa ba, kuma karatun ya kiya, dole kuma sai ya yi wani abin da zai ci da kansa. Ka zo na baka iya sana'a ba, musulunci bai yarda ba. Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, a zamanin sa yake tar da wasu mutane masallaci, su kullu suna masallaci. Sai ce wai ku ba ku neman kuɗi ne, ba ku sana'a? Suka ce ai mu babu da matsalar abinci, ana nema ne dan a ci ko. Suka ce babu da matsalar abinci. Yace me dalili? Suka ce ai dan uwan mu shike tahiya yana kwadago ya kawo muna abin da za mu ce. Yafi ku alkhairi, ku tashi. Allah bai shar'anta ta zama masallaci ba. Eh, aje a nemo, shi kansa ka iya neman, saboda in baka, akwai alkhairai da dama wanda in baka iya nema ba to ba za ka same su ba. A Madina ne fa sahabbai suka zo wajen annabin Allah suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Manzon Allah, masu kuɗi sun tafi da lada, ma'abuta kuɗi sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, idan muke sallah ga suke sallah, bal ma suna gaba gaba, surrin suna riga mu masallaci. Ko kuma ta wa yasumuna kama nasumu, yadda muke azumi haka suke yin azumi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma abin da yayi saura akan bukatuwarsu suna taimakawa bayin Allah da shi. Mu kuma wannan daraja ba mu same ta ba, ba mu da Ba ma da daraja ta mu ciyar ba, ba za mu iya ciyarwa ba. Sai manzo Allah ya ce, shin Allah bai sa muku abin da za ku ciyar da shi ba? Ai dukkanin kabbara da za ku a matsayin sadaka yake. In za su ciyar da kuɗi, su cire kuɗin su su bayar, to wannan ciyarwa a matsayin sadaka take. To kuma za ku yi sadaka ko ba ku ba da kuɗi ba, shine ku yi tasbihi, ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, a matsayin sadaka yake. To kuma shi ma mai kuɗin ya riƙe fa yana ta yi. Kaga dai kawai wallahi akwai wanda Allah sai dai ka gansa a gaba. Allah ya dacar da mu. To Allah ya yana shar'an ya karantar da mu tashi gun nema, saboda batala daga cikin abin da ke kawo inhiraf, ta'addanci a cikin al'umma, akwai shoma, rashin aikin yi. Daga lokacin da mutum ya zama to bai da sana'ar yi, to kullun tunaninsa zai dinga jin haushin mutane. Kuma ku lura da kyawu, wallahi kaga mutum bai da sana'a, to bai ƙara gigara da tsegumi da kuma jin haushin mutane, saboda ganin zai arama ya wuce da wannan rigar, yau ya canza, gobe ya hayo, sai cika kaza, an yi kaza, kullum an yi mai kaza, shi kullum ciki mai laifi ake. Allah ya sauke, Allah ya dacar da mu. Sai Allah ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abun da musu Allah subhanahu wataala muka fitar muku na daga ƙasa. Al-Imam Saddi alaihi rahmatullahi ta'ala, gabanin sa al-Imam Ali bin Abi Talib alaihi radiyallahu anhu arda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke cewa ay min at-tayyibat ma kasabtum, ay yani adh-dhahab wal-fidda wa min ath-thimar waz-zuru' allati anbataha lahum min al-ard. Yace wannan ayar tana nihin a bayar da zakkar dukiya na zinari da azurfa, da kuma abinda aka noma, abinda Allah ya fitarwa mutane daga ƙasa, to a wannan abun shi ma a ba da zakkarsa. Wannan kusa za mu zo da karatu na musamman akan zakka, ya ake fitar zakka, menene sabin kowanne daga cikin abun da ya kamata a bayar. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Amma Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yana zai suke cewa amarahum bil infaq min atyabil mal wa awjadihi wa anfasihi wa nahahum an at-tasadduq bi razalati mal. Yace Allah ya umarce su ce da mafi kyawun dukiyarsu da kuma mafi nagarta. Kaga yanzu idan ka ci abinci ka raga, idan ka ci abinci ka raga malam, ka ɗauko wannan abincin da yara suka kare wasa da shi, ka ce ka ba dan bara, wallahi baka ci da abin da yake min at-tayyibati ba, baya ga cikin min at-tayyibat. Ko kun baita? Saboda wannan abun in aka ba ka ba za ka iya ci ba. Haka ne? Idan yara fa za su zo su yi wasa da abinci, ai kat saman abincin sai an kare, sai a tattara, wani bawon Allah zai ce ya almajiri a doka hadisa. Wannan abun an bayar, amma baya ga cikin min at-tayyibati ma kasabtu. Saboda kai in aka baka ci ba za ka iya cin sa ba. Shi kullun in zaka bayar, to ka bayar da abin da yake mai kyau. Jama'a mun fahimta? Saboda Allah subhanahu wataala yana son a dinga bayar da abu wanda yake mai kyau. To ma kasabtum min al-ard, daga wa mimma akhrajna lakum min al-ard, abinda Allah ya fitar mana daga ƙasa suna da yawa. Abinda Allah ya fitar mana daga ƙasa, jama'a, suna da yawa. Arzikin ƙasa suna da yawa sosai. Wasu abubuwan mun san su, wasu ba mu san su ba. Amma mu dai wannan ƙasar tamu, Allah ya yi muna arzikin da bai ma wasu ba. Kuma ni'ima ce dan Allah ya jarrabe mu, anashkuru am nakfur, shin za mu gode wa Allah ko za mu mutuce? Zai zamanto abun alfahari gare mu da abun ga mutane bakakin maganganu, ko kuma a'a, hanya ce ta sarrafa wajen taimakawa addinin Allah subhanahu wataala. Domin duk abin da Allah zai baka, in dai har ba za ka taimaka wa addinin Allah, bai da amfani a wajen Allah, bai da amfani. Duk abin da ka samu a rayuwa, in har baka sarrafa wannan abun ba a wajen taimakawa addinin Allah, wannan abun bai amfani ba, baka ci jarabawar ba. Ashe yasa Annabi Sulaiman daga irin abun da Allah ya basa sai ce kai, wannan fa Allah ya nuna ne liyabluwani a ashkur am akfur, dan Allah ya jarrabe ni, zan gode masa na yi abin da yake so da sarrafa wannan ni'imar wajen bin Allah, ko kuma na butulce wa Allah subhanahu wataala. Yace faman shakara fa innama yashkuru li nafsi, duk wanda ya gode yayi abin da Allah yake so fa ba wani ba ne kaiwa, kanka ne kaiwa. In Allah yayi maka goma ta arziki sai ka bi Allah subhanahu wataala, kada kai tunanin kai ma Allah ka mayar masa ne, a'a, kanka ne kaiwa.
Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun hamid. Wanda kuma ya butulce wa Allah subhanahu wataala, to Allah ce inna Allah fa inna rabbi ghaniyyun hamid, ce ubangiji na ghaniyyun mawadaci ne, da godiyarka da ba godiyarka ba abin da zai ƙara wa Allah subhanahu wataala. Bal gwar ma ka gode a sanya ga cikin masu yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Jama'a, daga cikin abin da Allah ya arzita mu da shi na ƙasa a wannan ƙasar, mu fara ƙasa ƙasa, muna da charbon. Charbon da ake tonowa Niger, Allah ya taimake ta da wannan arzikin. Haka ne, muna da charbon namu wanda ake tonowa a cikin ƙasa, wanda kafin wannan lokacin a samu ci gaba a zamanin bayan ka ɗauka amfanin da charbon yake ba ƙarami ba ne, yana da amfani da yawa, sannan kuma ana haɗa magunuka da yawa da shi. Daga cikin Allah ya muna arziki na man fetur, essence, muna da essence, muna da gas, haka ne? Sannan kuma muna da zinariya, ba ga ba ne? Muna da zinariya. Kai ka je aka ga da wasu Allah ya taimake su, da talakawa ne ana ƙirga cikin miskinne fakirai, amma yau ta dalilin wannan abun Allah ya yi su masu kuɗi. Kalla ka gani tarihin baya, akwai wanda su talakawa ne, amma ta dalilin arzikin man fetur kin wannan ƙasar yau kuma Allah ya taimake su kai arziki. Wannan wa'azi ce kuma da'awar karantarwa ce mai zaman kanta. To wannan abun da Allah ya fitar mana da ƙasa, to bayan shi kuma muna noma ko nan ƙasar kusan ba ana noma da yawa. Mu noma alkama, mu noma shinkawa, a noma gero, ga gyada gujiya ko, sannan kuma ga wake ana nomawa. To da wannan ɓangaren noman san ɗan ƙasar nan muna da sako-sako wajen fuskantar sa. Amma duk ƙasa ta duniya, na faɗa a nan cewa ba wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba matuƙar ba ta wuce cikin ta ba. Idan kaga ƴan ƙasa ba su wuce yuwar cikin su ba, to ba a zancen ci gaba. Shi yasa kaga hanyar mu tunanin mu ba zancen ci gaba ba ne. Kullun mu yana magana mutum da miliyan 200, amma nan shinkawa yake nema fa. Mutum ya tara miliyan 200, wai shi ma shinkawa yake nema. Kaga alamar saboda ƙasar tana cikin wani yanayi ne. Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Sai Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Allah ce kada ku kuskura ku hada al khabith, abu wanda yake mummuna, abu lala, abu mara kyau. To da me za a hada sa? Ai daga at-tayyib, abun da yake lala, kad a ɗauko wannan lalan abun a hada da abun da yake mai kyau. Allah ce tunfiquna, ai minhu tunfiqun, daga wannan abun ku ciyar. Allah ce kada ku kuskura ku yi wannan. Abinda Allah ya baka, to kakka ɗauko mummuna lalan abu ka doka ka bayar. In zaka bayar, ka bayar da abin da yake watan mi kyawu. Jama'a mun fahimta wannan ayar yajo su malum sai nihi ana cewa ana nihi in zaka bayar, to ka bayar da abin da yake na halalin dukiyarka, ka bayar da abin da yake na halali. Wannan abun shi aka fi ƙauna da ka bayar, domin haramun Allah subhanahu wataala baya karɓa. Al-Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad nasa hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah yana cewa inna Allah qassama bainakum akhlaqakum. Allah ya raba dabi'u ya baiwa kowa, kowa da irin yadda Allah ya dabi'antar da shi. Jama'a mun baita, domin al-akhlaq tanqasimu ila qismayn: akwai al-akhlaq al-muktasiba, sannan kuma akwai al-akhlaq wanda take khulqiyya ce, wanda mutun yake akai. Akwai dabi'un da ake nema, ake saya, kake dabi'antuwa ka koya. Akwai dabi'un da kuma ake fita ake aihuwar mutun da su. Yanzu misalin kamar dabi'a ta tsoro, galiban ana haihuwar mutun da ita ne. Dabi'a ta jarinta, ana wani tun yana karin zaga cewa wannan dan gaba dan kaci ne, zai gugurmaya a rayuwar nan. Wannan kuma gashi zaka ga shi lahoya wallahi, kamar dai an jika garin rogo wallahi, kaga yayi sanyi. Kun fahimci karatu? Dabi'a ce. To Allah ya raba dabi'u ya baiwa kowa. Wani zaka faɗi kakin ka faɗi ɗaya ya faɗi 10, haka Allah ya halice sa, dabi'a sace haka. Inna Allah qassama baina akhlaqikum, ay bainakum akhlaqakum, Allah ya raba dabi'u a tsakaninku. Kama qasama bainakum arzaqakum, kamar yadda Allah ya raba Arzikinku. Nanu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya. Allah ce a rayuwar ta duniya abin da za ku ci, musu Allah mu muka raba muka baiwa kowa. Wani sai Allah ya ce irin shi kawai kullum ba zai wuce jika ɗaya ba. Sai wani Allah ya ce to kullum abin da zai ci kawai jika 10. Haka Allah ba yin shi ba ne, shi ma ganin haka yake kansa kawai. Allah ne ya tsara. Ko kun fahimta? Na sha faɗa cewa da dubaran mutum da tunanin mutum yana baiwa mutane arziki, to wallahi al'adin da sai an koma wajen Allah wasu ba su yi arziki ba. Kuma da nema ke sa ayi arziki, kai ka san da yadda da inda kun gari sun yi kowa kuɗi ba ga ba ne. Arama aka telam tasima ka iske sun jaye ta cikin ɗan awoyi, a kawo kaza su sauke, a kawo kaza su sauke. Allah ya dace da mu. Kai in aka ce ka ɗauki da 10 ma, wallahi wani in aka dora mai buhu 10, ya ɗauki buhun shinkafa 10, ina rantsa maka da Allah sai an ga shi da an ajike shi, sai ya kwana biyu ana sa mai ruwa, saboda jikin baya iyawa, baya yi. Allah ya tsara kowanne an bashi nashi. Jama'a mun fahimta? To sai annabi yake cewa wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu man la yuhib. Allah yana bayar da duniya da wanda shi yake so da kuma wanda baya so. Wanda Allah ke so Allah na bashi duniya, wanda ma Allah baya so shi ma Allah yana bashi duniya. Ashe dan kaga wani da kuɗi ba alama ba ta cewa shi masoyin Allah yana son sa. Allah ya ba sa ne dan jarrabawa. Haka ya faɗa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halici mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku, yaga suwaye za su kyautata aiki a rayuwarsu. So tari duk abin da ka gani a duniya malam, duk wani abu da Allah zai maka, wallahi a matsayin jarabawa yake. Na ni'ima ne ko kuma ba su matsayin jarabawa yake. Idan Allah ya baka ilimi ka zan malami, to dan Allah ya jarrabe ka ne. In Allah ya sa karci Qur'ani, dan Allah ya jarrabe ka ne. Yanzu fa wannan araman fa a matsayin shi naka na arama, to cikin jarabawa yake. Ko kun bayyana? In Allah ya baka kuɗi, Allah ya danya jarrabe ka ne. Duk abin da Allah ya maka, in Allah ya baka ƴaƴa, dan Allah ya jarrabe ka ne. In ka aure mace, dan Allah ya jarrabe ka ne. Ka ƙara ɗaya jarrabawa ce, ka ƙara ɗaya jarrabawa ce, ka cike huɗu cikin jarrabawa kake da sai kawo Allah, duk sai kawo Allah bayani. In aka ƙara maka matsayi a wajen aiki, a matsayin jarrabawa kake. Idan ka ƙare karatu aka ɗauke ka aiki, shi ma jarrabawa ce. Duk rayuwar ba gaba ɗaya jarrabawa ce. Kuma sai kawo Allah bayani kan wannan jarrabawar. Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa Allah na ba da duniya da wanda yake so da ma wanda shi Allah baya so. Sai ce wala yu'ti dina illa liman yuhib. Allah baya bayar da waton addini sai da wanda yake so. Idan kaga mutum da son addini da kiyaye dokokin Allah, to alama ce ta cewa Allah na kaunarsa. Allahu akbar. Idan kaga mutum ya ɗabi'antu da addini, ɗabi'arsa addini, yana son addini, yana ƙoƙarin yada addini, alama ce ta cewa Allah yana son sa. Domin idan Allah bai so ka ba, to Allah ba zai baka dakun da'awarsa, da'awar annabawansa ba. Annabawa su ne mafi alkhairin mutane a cikin halittun Allah baki ɗaya. Sai Allah ya ba su abu mafi girma, shine mi? Shine annabtaka. To sai Allah ya zaɓe ka cikin bayunsa, sai ya saka zan malami. To wannan a matsayin jarabawa ce, kuma alama ce in dai da Allah dan Allah kake yi ko, to Allah yana son ka. Sai manzo Allah yake cewa faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Duk wanda Allah ya baiwa addini, to Allah yana son sa. Idan aka ce addini ba dole sai an baka ilimi fa ba. A'a, ka tsaya ka dinga sallan nan guda biyar cikin lokaci ba addini ne. Ka dinga fitar zakar dukiyarka in ta kai nisabi, ta kai lokaci, addini ne. Ka dinga azumin watan Ramadana addini ne. Ka zai aikin haji addini ne. Jama'a mun fahimta? Duk wani aiki na alkhairi da zaka yi wanda Allah ke so a matsayin addini yake. Duk wanda Allah ya baiwa addini alama ta Allah, Allah yana son sa. Sai manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take a hannunsa. Waye kenan? Allah. Yace la yaslimu abdun hatta yaslimu qalba. Bawa ba zai kuɓuta ba a rayuwa matuƙar halshen sa bai kuɓuta ba. Ba yadda za a yi ka tsira a duniya matuƙar baka kiyaye halshen ka ba.
Allah ya sa muna gane karatu. Yace wallazi nafsi biyadi la yaslimu abdun hatta yaslima qalbuhu wa lisana. Ina rantsuwa da Allah, ba yadda za a yi ka kuɓuta a duniya, ka kuɓuta gaban Allah, sai halshenka ya kuɓuta, sai ka kiyaye halshenka da kuma zuciyarka. Ka kiyaye zuciyarka kuma ka kiyaye halshenka. Me ake ne kiyaye zuciya? Shi duk abin da za ka yi, kai dan neman yardar Allah. Duk abin da za ka yi, to kai dan Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye halshenka wajen faɗan alkhairi, ka kame sakan duk abin da baya da alkhairi. Jama'a, mun fahimta? Ashe da yawan mu daga cikin mu ba za su sha gaban Allah, saboda wani fa bakin sa ya firiza kai ki. Wani fa duk abin da ya ji labari, Malam Jabir, sai ya magana kansa. Duk abin da ya faru, duk abin da ya ji, sai ya zo fada an tattauna, kuma shine uban farkon zai fara ka labari. To irin wa'annan ko su ne ake jibgawa cikin jahannama, Allah ya kare. Yasa annabin Allah, Annabi Muhammad, yake cewa idan gari ya waye, sahiya ta yi ko, to gabobin dan Annabi Adam za su zo wajen halshe baki ɗaya, su ce ya kai halshe, ka ji tsoron Allah, idan ka miƙu za mu miƙu, idan kuma ka karkace za mu karkace. Ya kai halshe, ka ji tsoron Allah, in ka miƙu ka bi Allah, dukkaninmu nan abu ne mai sauƙi mu bi Allah subhanahu wataala, domin dukkaninmu a ƙarƙashin ka muke. Idan kuma ka kuskura ka karkace, to gaba ɗayan mu za mu karkace. Kiyaye halshe babban al'amari ne a cikin rayuwa. Manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kiyaye min halshensa, ya kiyaye halshensa, ya kuma tsare farjinsa, ni kuma na yi masa alkawalin shiga aljanna gaban Allah subhanahu wataala. Yanzu ya muci ɗan uwanmu ne fa zai zo ya zauna a majalisi, a fada, ayi fira, ayi fira, in ya tashi kuma sai a ɗauko tashar sa. Ba haka muke ba? Mutum ne muna tare da shi, muna rayuwa da shi, amma in akwai sako namu ne, yana tashi kuma za a ɗauko tashar sa a bace, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wallahi haka muke rayuwa. Ba malamai, ba ɗalibai, ba masu kuɗi, ba ƴan tasha, kowa ka yake. Wannan musiba ce muke rayuwa a ciki. Balma wani yana jin daɗin ya kawo aibin mutum yana aibatawa. Yo kai aibin baka da waye baya da aibi a duniya? Ka ji naka mana. Ai Allah bai turo ka a matsayin mala'ika ba. Wani fa yadda ka san kamar mala'ika Allah ya turo sa, duk abin da zaka yi motsi sai yayi maka, sai yayi nakadinka. Kai kaza, kai kaza, ko yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Alhaji zaka kebance abu a gudo maka rayuwarsa a batini, shi abin da yake ba da rayuwarsa wallahi ko kare ba zai ci ba. Kuma a wannan halin da yake rayuwa a kai, a wannan hali yake ganin wai wani akan kuskure yake. Shi yasa annabin Allah yake cewa Mu'az da yake domin ya masa wasiya ya karantar da shi, ya ce kuffa alayka hadha, riƙe wannan halshe. Yace inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bi, yanzu Allah zai kama mu da laifin abin da muke faɗa. Sai yusaqlatuka ummuka, uwarka ta yi barinka, karin magana ne, dama a ce ba aihe ka ba. Shin ana ce hal yakubbu nas fin nari ala manakhirihim, kana tsammanin kawai za a dora mutane a tura su a tausa su a jahannama ne ta dalilin abin da diga-diga suka aikata? Ai ba abin da zai kai mutun jahannama illa hasaid alsinatihim, a ce abin da halshen su ya girba. Shi yasa daga cikin siffar annabin Allah, Annabi Muhammad, manzon Allah baya duk abin da bai shashi baya magana akai, duk abin da bai da alaka da shi baya magana. Har ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, na daga cikin alamar musuluncin mutum mai kyau ne to ya bar duk abin da bai shahe shi ba, duk abin da bai shafe ka ba to wallahi kaka sa kanka a cikin jidali, dan jidali ne. Wallahi alazim, duk abin da kake furtawa kake fada, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lam. Allah ce tabbas akwai lahafizin masu kiyaye abin da kuke aikatawa da abin da kuke fada. Duk abin da kake fada mala'iku suna rubutawa. Allah ce kiraman katibi, mutane masu daraja kuma suna rubuta abin da kuke fada.
A wata aya Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abunda mutum zai faɗa face akwai raqib da atid suna rubutawa. Kuma na rantse maka da Allah, in muka je kiyama, ni dai sai an bani na walitahi, kai ma sai an baka na, kuma wallahi ka karanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda za a karanta masa, shi zai karanta kayansa. Ikra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Yasa manzon Allah yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah yana so muku abu guda uku, ya kyamaci abu guda uku. Allah yana son ababe guda uku, kuma Allah ya kyamaci abu guda uku. Yace yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ya yarda ku bauta masa shi kadai, ka kwada shi da kowa. Abu na farin kenan, ku bauta wa Allah shi shi kadai, kada ku hada Allah da kowa. Abu ne cewa an ta'tasimu bi hablillahi, ku yi riko da igiyar Allah, ku zama to tsintsiya madorin ki ɗaya. Abu ne cewa an tunasihu man wallahu Allahu amarakum. Idan mutum Allah ya dora shi a matsayin jagorarku, shugabanku, to in yayi abin da ba daidai ba, ku dinga zuwa kuna masa nasiha, ku dinga zuwa kuna musu nasiha. Malam Jabir, saboda tsabar lalacewar kasan mu da malaman mu, in kaga malami wajen shugaba, wallahi maulata shi. Amma ka gaske an tada shugaba ana masa wa'azi, ka ji tsoron Allah, mutane na fa sai Allah ya tambaye ka, ba shi ba ne gaban su, me za su samu, shine tunanin kawai. Sai ce wai karahu lakum thalathan, Allah ya kyamaci abu guda uku. Abu na fare ce kila wa qala, an ce an ci. Allah ya kyamaci, Allah baya son an ce an ci. Allah ya kyamaci an ce an ci, baya so. Kuma abin da ba Allah baya so kamata mu daina mu bari. Ba ibada ba ne fa, muna ƙarawa kawo muna tunan laifi. Yanzu giba ta zamanto wata sana'a mai zaman kanta cikin al'umma. Shine ambata aibin mutane, wane yayi kaza, wance tayi kaza, wane yayi kaza, da kuma kiran ƙarya har ma abin da baka yi ba. Malam Jabir, matsalar giba ba sai ce ita giba da kai giba gawar kai zina, da ka zauna ka ci namar mutum baya nan ka ɗauko firarsa ana yi ba shi, suka ce gware ka je kai zina. Dalili suka ce zina laifi ne tsakaninka da Allah, in ka tuba Allah zai yafe maka. Zina laifi ne tsakaninka da mahaliccinka, idan kai ka roki Allah zai yafe maka. Amma giba wanda kai da shi kin ba sa, in ko kana son Allah ya karkare wannan laifin, dole sai ka zo kai masa bayani, wani fa mun yi raka ba ka dan Allah ka yahe ni. In ko ya kuskure ya sheka lahira baka yahe masa ba ko bai yafe maka ba, ina rantse maka da Allah sai an tada ka gaban Allah ya maka bincike kan wanga abu. Ya kamata mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu, mu zamanto nagartattun al'umma, mu shuka alkhairi a cikin mutane. Abinda ke ban haushi a ran maka ga mutum kuna zuwa da shi ya aminta da ku, amma ba wuyar da yana tashi a lokacin sa, wannan ne ai kaza yake, kaza yake, kaza yake. Kuma abin da fa in gasa ba za a iya faɗa ba, in gashi yana zo ba za a iya faɗa ba. Allah ya sauke. Yace sannan kuma Allah ya kyamaci idan kasratu su'al, yawaita tambayar da bata da amfani, yawaita tambayar da ba amfani, mutun ya tambaya da ba zai karu ba a ciki. Kasa akwai irin wannan ɗan izgilin tambayar da babu amfani, ka iska mutum in ka tarnake sa ya gaya maka farillan sallah guda 14 da malikiya suka, wallahi bai san su ba. Farillan sallah guda 14 a maliki kace bai san su ba, amma can zai je ɗauko maka tambaya can nesa da ba ta da alaka da addini ta kusa ko ta nesa. Sai ce kuma Allah ya kyamaci ida'atul mal, to zartar da kuɗi, walakantar da kuɗi, Allah baya su. Allah ya samu wani lafiya, Allah ya samu wani lafiya. To sai yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda nimfashi na yake a hannunsa, la yaslimu abdun hatta yaslima qalba. Yace bawa ba zai kuɓuta ba gaban Allah matuƙar halshensa bai kuɓuta ba, wa qalba da kuma zuciyarsa da kuma halshensa. Yace wala yu'min, ya ce wallahi bai da imani hatta ya'manu jarahu bawa'iqa, duk wanda makocinsa bai aminta da shi ba, duk wanda makocinsa bai tiratu da sharrinsa ba, to annabin Allah ya ce baya da imani. Duk wanda makocinsa yake jin dardar a kansa na cewa zai iya masa sharri, annabin Allah ya ce wallahi baya da Baya da imani. Sai manzo Allah yake cewa wala yaksibu 'abdan malan, wala yaksibu 'abdun malan min haramin fayunfiqu minhu fayubaraka lahu fihi. Bawa ba zai nemi dukiyar haram ba, ya ciyar da wannan dukiyar, ya ciyar da wannan dukiyar, face Allah bai sa albarka cikin wannan dukiyar. Duk wanda zai nemi dukiya ta haramun, koda zai ciyar, to Allah ba zai sanya albarka a cikin wannan dukiyar ba. Annabin Allah yake cewa wala yatrukuhu khalfa dhahrihi illa kana zadahu ila an-nar. Idan kuma ya tara dukiyar haramun bai ciyar ba, to wannan dukiyar za ta kasance masa guri zuri zuwa jahannama. Allah ya sauke. Shi wancan ya samu sai ya ciyar, ya tara dukiya ta haramce amma ya ciyar, to Allah ba zai sanya albarka a ciki ba. Wannan kuma ya tara dukiyar ta haramun amma kuma bai ciyar ba, to manzala shi abin zai zama mutu masa guzurin zuwa jahannama. Allah ya kare mu. Sai ce inna Allah la yamhu as-sayyi'a bis-sayyi. Allah baya goge mummuna da mummuna. Dan kai mummuna, Allah baya goge mummuna da kai. Walakin yamhu as-sayyi'a bil hasan. Sai dai Allah yana goge mummuna ne ta hanyar kyakkyawan aiki. Idan mutun yayi mummunan abu sai ya zo ya aikata aikin alkhairi, wannan aikin alkhairi yana goge wannan mummunar. Haka Allah ya faɗa ko innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ce innal hasanat, sai dai kyakkyawan ayyuka, yuzhibna as-sayyi'at, suna goge mummunan abun da kai. Idan mutun yayi mummuna abu sai ya ƙara, Allah na ƙara masa zunubi ne. Amma idan kai mummuna sai kuma kai aikin alkhairi, to wannan alkhairin da kai yana goge wancan mummunan. Jama'a mun fahimta? Misali, sai mutun ya je yayi abun sa na saban Allah, abun da ke tsakaninka da Allah muke zance ba. Kai saban ka na sabo wanda Allah ya haranta, Allah ya ce kada yi, sai kai. Kuma sai ka zo kai wani aikin alkhairi. Sai mutun yayi aikin alkhairi, sai Allah subhanahu wataala ya goge wancan mummunan da aikin alkhairin da ya. Bari mu ba da hadisi Annabi Muhammad ya ce a banu Isra'il akwai wata mace karuwa. Karuwa, ai kowa san karuwa dai ko? To karuwa ce ta dawo daga karuwancin ta, shashancin ta, tana saman hanya, sai daga kare yana cikin kishirwa, ya shiga cikin wani hali na damuwa, ya galabaita, yana cikin matsuwa, rai kan hannun Allah. Wannan karuwa sai tausayin wannan karen ya jata, sai ta zura takalminta ta ɗauko mo karar ruwa ta shayar da shi har karen ya ƙoshi, ya karkada bundi a alamar ya ƙoshi, ya tafi ya sata tafi. Sai Allah yayi wahayi ga annabin wannan zamanin cewa ga abin da ya faru, akwai wata mace karuwa, ga irin aikin alkhairi da ta yi, dalilin wannan abun duk zunubin ta na karuwanci Allah ya goge, kuma Allah ya bata aljanna. Jama'a mun fahimta? In har karuwa za ta yi wannan ta samu aljanna, min babu aula kada kake baka karuwancin ko? Allah ya dace da mu. Sai manzo Allah yake cewa walakin yamhu sayyi'a bil hasan, sai dai Allah yana goge mummunan abu ta hanyar yin aikin alkhairi. Tace innal khabitha la yamhu al khabis, sani dai mummunan abu, lalan aiki baya lalata lalan aiki. Allah ya datar da mu. Sai Allah ce wala tayammamul khabitha minhu illa ay walastum bi akhirihi alla an tughbidu bihi. Kada ku takuda lalan abu, abun da yake na haramun ko abun da yake baya da kyawu, watan ku ciyar da wannan abun ku ce kun ciyar. Allah ta kaku wannan. Al-Barra bin Azib radiyallahu anhu wa ardah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi nazalat fina. Yace wannan ayar akan wata sabka musahabban Annabi Muhammad. Yace kunna ashabu nakhlin, ya ce mu mutane ne wanda muke noma, noman dabino. Mu mutane ne masu noman dabino. To abin da ke faruwa, wa kana ar-rajul ya'ti min nakhlihi biqadri kathratihi wa qillatihi. Mutun zai noma abin da ya samu na dabino sai ya zo da shi ko da yawa ko kadan, gurgurdan abin da mutun ya noma. In mutun ya noma da yawa, to zai zo da yawa.
In ya noma kadan kuma zai zo da kadan kin da ya nema ya noma, ba za a bari ba, ba a baiwa Allah abin da aka noma ba. Fa ya'ti ar-rajul biqanwin, sai mutun ya zo da ratayin dabino. In ka san dabino yake shi, in yayi rasi, in yayi abin nan faking, to zabo diya yake wannan abun na dabino, sai ya zo da shi. Fa yu'alliquhu fil masjid, sai ya rataya shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya zo da wannan dabinon a cikin gidansa, a cikin jikin itan, sai ya rataya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa kana Ahlus sifati laysa lahum ta'am. Yace akwai wanda ake kira Ahlus sifa, sai su zo ba talakawa ne, sun yi hijira, babu su da abinci, babu abinci. Fa kana ahaduhum idza jaa jaa fa darabahu bi asa. Idan mutun yayi jiyuwa a cikin wayannan mutanen, a cikin sahabbai, sai ya zo masallacin Annabi, ya san ba a rasa abinci, sai ya zo da sandarsa, ga dabino, sai ya karkada ya bugo, sai wannan dabino ya abun nan ya fado, sai ya doka ya ce tafe sa. Haka sahabbai suke yi. To sai yake cewa wa kana unasu mimman la yarghabuna fil khair, sai aka samu wasu mutane da ba sa nihin alkhairi, ba sa son lada wajen Allah. Ya'ti bil qanut fihi hashfun wa shashi, sai zo da dabinan da ya lalace da tsutsa, dabinan da ya baya ciyuwa, sai zo da shi masallaci, sai su rataya. Ko kun fahimta? Idan mutun ya zo sai ga abun baya da kyawu. Sai Allah ya saka da wannan ayar, wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi. Allah ce ku fa in aka ce za a ba ku shi, Allah ce ba za ku iya karɓa ba. Abinda ka san ba za a ba, in aka baka kai ba za ka iya ci ba, to malam kaka bayar da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sabkar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu albirra ba, nagartatte ba za ku nagartattu ba a wajen Allah, sai kun ciyar da abin da kuka fi ƙauna a rayuwarku. Daga cikin sifar da Allah ya bai wa sahabban Annabi Muhammad, irin yaban da Allah ya musu, shine wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci, suna son wannan abincin ba, suna so, suna son abincin ba, ba sa so ba. Mutum na da buƙatar abincin, amma sai ya ga dan uwansa ya fi sa buƙata, sai ya doka ya kai masa. Ana ba da wani tarihi a cikin sahabbai, ban karanta ingancin hadisin ba, cewa an taba wani ya taba dafa abinci cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo malku. Ala aran ba da ya ɗauko wannan malkun sai ya tura makocinsa. Makoci da aka kawo masa sai ya buɗa, kai masha Allah, Allah ya sanya albarka. Sai ya ce akai ma wani yafi ni buƙata. Shi fa yana fa so ba baya so ba, yana fa son abincin, amma akai ma wani yafi sa buƙata. Makocinsa aka doka aka yi masa, yana zuwa, masha Allah, wani abun ne ya dato, Allah ya sanya albarka cikin abun. Ya ce akai ma wani yafi sa buƙata. Kai in takaita maka zancen, abincin sai da dawo gidan da aka dafa shi. Da ba mun fahimta. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sun fifita ƴan uwansu ko da suna da buƙatar su, sun yarda. Yaki aka jefa, sahabbai su galabaita, ba ruwa, da kir aka samu kace bido na ruwa. Da aka zo a kama wani, sai ce akai ma wani ya bi shi matsuwa, ya fi shiga cikin halin haulayi. Da aka zo ce akai ma wani ya fi shi buƙata, kan ajima gaba dai kakin a dawo gun na farin ya mutu, gaba da suke shahada haka. Saboda su sun yarda su mutu dan uwansu ya rayu. Amma mu yau kawai ka mutu ni in rayu, haka muke rayuwa ko? Shi yasa Allah ya cire albarka a cikin al'amuranmu, ake ta wahala a duniya, saboda babu tausayi a cikin zukatanmu, ba ma tausayawa bayin Allah, ba ma tausayi. To sifa wannan ta sahabban Annabi abin koyi ce a nan. Allah ce walastum bi akhidhihi, ku fa idan aka ba ku ba za ku iya karɓa ba, illa an tughmidu fihi, sai kun bata rai, sai ka ji ba daɗi dai haka dai kawai a bari a ci dai dan ba dan daɗi ba, sai dan ana jin yunwa. Sai Allah ce wa'lamu anna Allah ghaniyun hamid ko? Allah ce ku sani tabbas Allah subhanahu wataala ghaniyun, mawadaci ne. Allah baya buƙatar komi da kowa. Antumul fuqara wallahu huwal ghani wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci mai arziki na gaske.
Allah ce ku kuma duk gaba da talakawa ne. Ba gashi ba hadisi al-Imam Tirmidhi fitar da shi cewa a hadisul qudsi da za a ce mutanen farin da mutanen ƙarshe, aljannu da mutane, kowa ya taru, dukkanin mutum daga Annabi Adam har zawwa na ƙarshe a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun aljanin farin har aljanin ƙarshe, kowa ya zo ya gaya wa Allah, ya ma Allah bilankin abin da yake buƙata. Ka gaya wa Allah iya san abin da kake so, sai ka ji a duniya baka ƙaunar komi, kuma Allah ya doka a ba kowa abin da yake buƙata. Allah ce bari in gaya muku arzikin da yake wajena ba zai rage ba, in ko zai rage, misali Allah ce ka ɗauko allura ka sanya cikin teku, ka tsoma alluran cikin teku, in ka jayo kaga tekun ya rage, arzikin Allah ya rage. Allah ya ce wallahu alamu anna Allah ghani. Da Allah ya ce ku ciyar, ku ciyar, ba shi ba ne kuke ma, kanku ne kuke ba. Duk wanda ya bayar kansa ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In ka ciyar, Allah ya ce kanka ne kaiwa, amma ni ba ni kaiwa ba. Ba za ka gano amfanin abu ba ko sai an je gaban Allah subhanahu wataala. Shi yasa annabin Allah yake cewa da Allah zai yi mutun alfarma ta ya dawo duniya bayan Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya tambaye shi, wannan me kake so yanzu a rayuwa yi maka? Da za a ba mamaci damar ya dawo duniya, to da zai ce mu Allah abu guda nake so rak a rayuwa, Allah ka medo ni duniya, duk abin da ka mallaka min da ciyar da shi a tafarkinka. Shi yasa in kana karanta har ka shiga aljanna, to ciyarwa tana gaba. Wani sahabi ce manzo Allah nuna min abin da zani da shiga aljanna. Annabin Allah yake ce masa aljanna kake so? Yace bai da gaske. Yace bari in ga muku abin da za ku shiga aljanna. Yace ku dinga ciyar da abinci, ku ciyar da abinci, ku zamanto masu yaɗa sallama tsakaninku. Ka dinga saka ma dan ko baka ba mutum ko dala, in ka hadu da shi kawai sake huska ku dinga murmushi. Abu na ƙarshe annabi ce kuma ku dinga tashi cikin dare kuna yin sallah mutane na kwana. To Allah subhanahu wataala ghaniyun, shi Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai daga wajen ku. Sannan kuma hamid, shi Allah shine wanda ya cancanta, shine wanda shi ya azikta ku kuma ya ce ku sadakan. Kaga shine ya baka sai ya ce ka bayar, shi fa ya baka ya ce ka bayar. Kaga kuma ai abin da zai zo baka sani ba kenan ko? Sai ce kuma hamidun shine wanda ya cancanta da ayaba a gode masa. Allah ya cancanci yabo wallahi. Kawai a barka da hankali kadai, ni'imar hankali Allah bai ba a amshi duk abin da aka baka, a barka mutum mai hankali kadai, wallahi ya cancanta ka gode wa Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya ƙara maka ga kuɗi, ga mata, ga iya, wannan babban ni'ima ce. Allah ka taimake mu a rayuwa kuma ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ka ba mu lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ka yahe muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Allah ka taimake mu da sifa ta tausayi a rayuwa. Allah ka jarrabe mu da kikashewar zuciya a rayuwa. Allah muna roƙonka ka sa mu sifatu da wannan sifa. Allah subhanahu wataala ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayenmu. Allah ka sanya da mu da su gaba da aljanna ce mu kuma mu. Duk wata buƙata adam muna tawassuli sunayen Allah, Allah ka biya masa. Allah kai kake kace a roƙe ka, Allah kai ke yi baka goranta mu kowa. Allah muna kai karar kawunan mu da halin da muke ciki, Allah kai mu da kanka, Allah kai mu da kanka. Wannan ƙasar tamu mai tarin albarka, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jami'an tsaron mu Allah ka tsare mana su, ka tsare mana imanin mu. Allah muna ƙara roƙonka ka zama da ƙasar mu lafiya. Duk abin da yake zai zama to sharri wa ƙasar mu, Allah ka tsare mu da shi. Allah subhanahu wataala kaga halin da muke ciki wannan damunar, Allah ka tsare mana ita, Allah ka tsare mana ita. Allah ka sanya albarka cikin abin da ka ba mu. Allah ka ba mu ikon cin abin da aka noma lafiya, kuma Allah ka ƙara albarka, samun albarka a ciki. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.